To insha Allah za mu ɗora inda Allah maɗaukakin sarki yake mana batu akan abin da ya shafi a maƙiya annabi, maƙiya iyalan gidan annabi, maƙiya wilaya, masu ƙaryata da'awa. Yake cewa da su wannan masu ƙaryata da yanzu, amma magana a lahira ne. Yace a duniya an samar da wasu bayan Allah waɗanda suke cewa Allah ka gafarta mana, ka ji kanmu, kuma mun yi imani da kai ya Ubangiji, kai ne fiyayyen mai gafartawa majiyin gai. Fattakastumuhum sukhriya, sai kuka ɗauke su ababen yi wa izgili, ya ma asharar kuffar, ya ku butulu. Haka ne sukhriyan ai huzuwan, hatta an saukum zikri, a istihza'in da kuke yi dan su har kuka manta da mu, kun tasa su a gaba, ko ta ko ina zunguri kuke har kuka manta ma da Allah. Ma'ana idan ka tasa mutum a gaba a matsayin ka na musulmi, ko kana gaba da mutum, zaka auna gabar ta daidai da shari'a, ba za ka cika ruwa ba, za ka yi abin da yake daidai da shari'a, haka za a yi gabar. A gani? Amma mai gaba da mutum ba lissafi, in aka ce wani ai kai wannan abun ya a matsayin ka na musulmi ba haka aka ce ai ba, ce ni ba wani ruwana da wani musulunci, yan harka ne ba, ina ruwana da wani harka, harka ma sai aje da gefe a abin da za a yi. To abin nan an sakum zikirillah, wannan abokan gaba sun manta da ku da Allah. Amma duk wanda bai manta da Allah ba zai zama ko da wa yake komi yana yi ne bisa nizami na addini. Yanzu ba ga Iran ba, akwai kafircin da ya wuce Isra'ila a duniya da Amerika, amma duk abin da suke dai suna daidai da abin da ya dace da shari'ar addini ne, ba za su yi musu abin da ba haka Allah ya ce a yi ba. Su ko fa, su ko ta ko ina kai hari suke da yaƙi da farfaganda da ƙarya, sun manta da Allah. A gani ko? Sun manta da Allah. Yanzu misali abin da yake faruwa a yanzu a harkance a wajen maƙiya harka, su suka ɗaure sai suka harbe shi, Allah ya raya shi. Maimakon su yi imani da abin da yake, a ya ma suka zuba mutanen su ci kuma a yi ta tantal ba daidai, kuma su suke yi, kuma suna iya koma gefe ce yau ai ga shi a nan kansu ya rabu. A kun dai zama mutanen ku sun koma gefe suna wani abu daban, amma almajiran sai suna nan har yanzu ayan da suke harka tana nan, kuma sai yana nan, kuma ma kuma muna nan. Amma dai kun zama naku suna wani abu wanda kuma kun san cewa ba yan harka ba ne ba, ku kuka yi abin ku. To ga kamar irin wannan, fattakhastumuhum sukhriyan hatta an saukun zikri, kuka riƙe abun wasa, abun istihza'i, amma kuka manta da Allah madaukakin sarki. Ba ku san cewa Allah zai iya rama wa mutane ba. In suke abu aka ce musu Allah zai saka mana, ya su babbake da dariya ce ga ashe ma ba abin da zai kawai yi za mu gaji kawai mu kai masa hari iya sarara mu ba abin da zai. Ka gani ko? Shine Allah ta'ala yake ba su wannan labari. Sai yake cewa bi an tarakukum wa sha'anakum, ya baku da kanku, ko kuma su din tunda sun gaya muku ga yanda ya kamata ai baku bai sai iyale ku je ku yi abin da kuka dama. Ila an nasitum zikrillah, har kuka manta da tunawa da Allah. Wa kuntum minhum tadhakuna, su kuma kuna abbaka musu dariya, kuna musu izgili, kuna ce musu wahalallun banza, ga mutanen nan sun fito muzahara yau kuma mai ake ko kamar da yau dai ba ta bakin gayan bace, gaza gaza gaza, suna abbaka dariya. An lura kila wani in wace ya ce wani ne ya zagi manzon Allah, kai kaga fa daɗi na da mutanen nan kenan, su fa suna san annabi ko baka lura. Amma idan ya zama ga ya ce wai kullum mun san da mutane wani wai sai na Hussein, eh kuma ƙarya ma aka je zai ba wani wanda ya gai laifi ma bai ya kai masa hukunci, an ce aikin bin shugaba yayi ya kuma ya yi jihadi kawai kai ka je saboda an ɗabbaka shari'ar musulunci akan ƴaƴan ɗan annabi, ko yi ne suka fito suna mutane kwakwalo, kuma duk sai an kashe mu tunda ko goyi bayan mai saba wa jagorori, ko baka lura ba. Ga ire-iren waɗannan abubuwan kenan istihza'i. To sai an je lahira za su gane aya, su gane tsakuwa. In aka ce inni jazaituhum al-yawma, to su wa'annan da kuke izgili yau na musu kyakkyawan sakamako bima sabaru, ai bi sababi sabrihim fi dunya, saboda hakurin da suka yi, ba ko da ma ba azzaliman gefe ba. Kamar misali yanzu a ce yan gwagwarmaya fitinannin cikin gida ma da suke so su fidda kai ka hakura, a zage ka a ce ma kai ba dan harka ba ne, ka ba jagora, ai yanzu ba a yi daga yayi yayi hadafin ga daban ba a gan hadafin duka da ke ka hakura, ka yadda Allah kake bauta Allah, Allah ya karɓe ka haka a matsayin ka na mai bauta Allah. To yau ya ce ga yana na masa sakamako da hakurin da yi. Tambaya, in ka kasa haƙuri fa, ka ce ni wallahi tunda ma haka ake na ma koma gefe.
Harkan ma ba adalci ba ce. Sai a dinga kaza, a dinga kaza, a dinga kaza. To kana da wannan sakamakon na mai haƙuri? Kaga an faɗi jarabawa. To Allah ya sa mu cinye jarabawa. Allah ya sa mu cinye jarabawa. Wanda ya ɗauki kari over, Allah sa ya zo ya maimaita aji. Allah sa ya zo ya maimaita aji. Yan uwa, mu yi haƙuri. Jahiliya mugun ciwo ne. Ita ta san duk inda take bullowa ta haɗa makirci. To saboda haka sai mun yi haƙuri. Ba daɗi addini. Qala Allahu lil kuffari kam labithtum ay baqitum fil ardi adada sinin. Sai Allah ya waiwayo ga su wannan da suka taɓe. Ya ce musu, wai ni shekara ku nawa a duniya? Shekara ku nawa a duniya? Ya ce qalu labisna yawman. Kaga qala mai haɗaɗɗiyar ƙala. Ƙala ce, amma sai aka yi ta mai kaman kul, sai aka yi aluja a tsakiya, kun lura? To wannan yana gwada maka akwai ruwa da wacce suke kul kam labistum. Qul ya Muhammadu, Muhammadu ce ne musu kam labistum adad sina, shekara ku nawa a duniya? Kaga an umarci annabi ya ce musu kenan. In kuma kace qala, to qala lahum Allahu, Allah da kansa sai ya ce musu kam labistum fil ardi adad sina. To akwai kira da zai karantawa da qala. Ka gani ko? Qalu abin nan qala Allahu lil kuffari kenan yawa. To kaga wannan mai qala ɗin nan. Qalu labithna yawman aw ba'd yawm. Sai suka ce mun wuni ɗaya muka yi a duniya ko ma rabin wuni. Wuni ɗaya muka zauna a duniya ko ma rabin wuni ne. Annahum abin nan istaqallu baqa'ahum fid dunya. Sun karantar da zaman da suka yi a nan duniya. Fas'al al-adin. Sai suka ce da Allah amma a tambayi mala'iku masu lissafi. Mala'ikun da suke ƙirga kwanaki da aka ce ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun ɗin nan. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid da sauransu. Sai ka ce a tambayi mala'iku, mun manta alladhina addu baqa ana fi bisa'a, wanda suka rinka ƙirga wanzuwan mu a doron nuna bisa'a sa'a. Akwai sa'a ta awa, akwai kuma sa'a wadda lokaci lokaci. Misali za ta iya ɗaukar daƙiƙa, ta iya ɗaukan wani abu makamancin haka. Ƙala, sai Allah ya kuma ce musu in ai ma labistum illa qalila. A gani ko? Zaman ku na duniya duk abin da yi, in daɗi kuka sha to kaɗan kuka sha. In wahal in ka samu daɗi, na ce shekara ka nawa a duniya kana jin daɗi. Ka san ayan nan mun sha karanta dan Allah zai ce shi bai daɗi Allah ce ani ban ma san daɗi ba a duniya. Da na zo nan ne na san shi. An tambayi dan aljanna aka ce masa shekara nawa kai cikin bala'i kana shan wahala, ce shi bai san bala'i ba. A ka fa zauna a duniya. Ce to ai da na zauna haɗin da wannan ni na ma manta da inda ma na je na zauna. Yanda ka san uwa da ta haifa ɗan ya girma zai iya gaya ma yanda ya zauna a ciki da radda ya shiga cikin mahaifiyar babarsa da wannan juyace-juyacen na kwanaki 40 duk da zai iya lissafa ma. Amma kuma hali ne cikin hali da lokacin da aka busa mara rai da sanda aka haife shi ya duro kai sanda ma ake shayar da shi har ya kai ɗan shekara 1. Wasu masu baiwa kila daga shekara 2 sukan ɗan iya tunanin wasu abubuwa da yake faruwa daga shekara 1 yaro yana ɗan shekara 2. To wasu ƴan baiwa suna iya ɗan tuno an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ana iya samu nan. Amma a wancan ɗan tsakanin za ka iya lissafawa? Ba za ka iya lissafawa. Sanda ba baka kana ɗan jariri zo nawa kai zazzaɓi, kai ko ce aka yi ma ya kaji ciwon yankan cibiya, zai ce yaushe aka yanke, bai sani ba jariri. To haka ba mumini in ya shiga lahira a sa'a, in mutum ya shiga lahira da kafar dama an tambaye shi me wahala ta zai ai bai kamar ya yadda ka san jariri bai iya gaya ma ya ji zafin yankan cibiya ba. To haka nan duk wannan rayuwa ta duniya ka manta da ita. Da wannan zaman da ya a ciki da waye ka kaddara zaman sa a ciki kamar kai ne a duniya. Aka haife shi lamun lafiya, to kamar kai ne ka shiga lahira. In aka wani dan lokaci aka yi ma tambaya akan duniya ba ma ka santa ba, ka manta, ya dai a baka labari aka ka zauna a duniya. Tab duniya ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wannan kaza da kake gani ma Allah ya ma zaman ka ne na duniya da kai sai ya zama tana cewa Allah ya ayyukan da kake sai a kunna ma talabijin ka ga duniya, ka ganka gagarin ku ne ka a eh wallahi na taba zama nan. Sannan ba za ka riƙa ganiya a hasko ma ga ka a makaranta ana karatu ana ce kai Allahu akbar, ai ni na manta da wannan la ilaha, ya ce abin mun da Allah dan gani sai a gunto. Kuma ita da man lahira a nan nan kaje in dai ka dace ko ina sikirin ne, ba sai ka sai flexima ba. An lura ko ina sikirin ne in ga duba za ka ga abin da kake son gani. In kwance kai rigingine saman ɗakin ka ya zama ma sikirin, in nan kake kallo ya zama, in ƙasa ka duba sikirin, in ko ina ka duba ko bakar yaminin wani ma'ana ne To kun ga wannan ba ƙaramin baiwa ba ne da Allah ta'ala. To kaga kafirai ma za a tambaye su kuma su ne shugabannin majiya daɗin duk duniya. Su ma an tambaye su yadda ƙaramin yaro da aka haife shi ba zai iya bayanin zamansa a ciki ba. Su ma nan duk daɗin sun manta, an kace musu me daɗi ya ce ba san shi ba. Su iya sanin su a bala'i suka san su, saboda sun samu bala'i mai suna manta uwa, kamar yadda mumin ya samu daɗi mai manta uwa, to su ma sun haɗa da bala'i mai manta uwa. To jama'a, kun ga sai mataka a hankali da al'amarin lahira. A gani ko? Duk wani barazana ta nan duniya kawai ka manta da mutane, da masu zagi, da masu kisa, duka. Shi kansa mai kisan ganga tuno shi aiki ne, sai an nuno ma shi lokacin da ya harbe ka sannan zaka iya gane. Ka manta saboda ka haɗa daɗi, ka haɗa da rikiti ba. Ka gani ko? To shine. To saboda haka qalu labisna yawman aw ba'd yawm, sai su ce wai su wuni ɗaya suka yi a duniya ko ma rabin wuni. Li'annahum istaqallu baqa'ahum fi dunya. Aka ce fas'al al'adin, ya ce amma a tambayi masu lissafi. Alladhina addu baqa'ana bisa'a. Qala illa bistum illa qalila, ai ma labistum. In daɗi ka ji to baka ji daɗi ba sai ɗan kaɗan. In wahala ka rayu a duniya to wannan wahala ba mata, sai ka tabbatar ma baka ji wahala ba. Kaga wannan jan Allah yana gubawa kafirai ne. To in ma dai me kuka yi a duniya, yau za ku san ba ku zauna a duniya ba, kun zo wajen zaman da ba iyaka kuma cikin musiba. A gani ko? Ai muksukum fi nari alladhi yatulu, a zaman da za ku yi a nan a wuta, a wancan na duniya kaɗan ne, tunda wannan abadan ne, khalidina fiha abada ne. Law annakum kuntum ta'lamuna, da kun san haka, lam taf'alu ma fa'altum, da ba ku aikata abin da kuka aikata ba, yanzu za a saka ku a wuta. Kun lura da wannan batun da ake mana jama'a? Ana gaya musu da sun san haka to da ba su aikata wannan aikin da suka yi ba, balantane su zo su shiga wuta. Wannan abin da muke faɗa, me ya sani? Yanzu ba mun faɗa ba, kuma da cikin mun yadda. To a nan kun ta'lamuna ta yaqqanuna, yaqini, inda kun yadda da ba ku yi ba, amma da aka gaya muku za a yi sai kuka yadda kuka ki yadda. To yanzu kuma gashi kun zo kun haɗu da abin, kun yadda ko ba ku yadda ba, yanzu gashi daɗin gashi nan kun ga wasu suna ji. An tambaye su wasu wahala suka sha a duniya, suka ce su ba sani ba. Ko kuma kun ba da wahala, an tambaye ku a duniya me ya daɗi, ku ce ba ku taɓa sanin daɗi ba, amma da an gaya muku kun ƙi ku yadda. To shine yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abatha. Ku da yanzu wannan fa alahira Allah yake gaya kafirai, da ku kun ɗauka mun halarce ku ne haka kawai dan wasa, dan kafinta ya iya gado, ya kera gado mai kyau sai a je shi bakin titi a ce wannan ba na sai wani ce a ba na sai ka san ni kafinta ne ai, sana'a ta kenan kawai yin zane ne rinka kallo kyakkyawan gado mai kyau zai yiwu ka gani a yi a aje a bakin titi, sai ka zo ka samu da ka je kwashe mun wannan, a ce wani ya ce a ni ma nan na gan shi kawai kawai kwasa za ka yi kadai. Aka ga in kila aka samu wani kakarfan gaban ma nuna ya zo kwashe ka, ba za ka samu ya ake ciki ba. Ko aka ma kwabda ai ga mutum ya tashi ya ce ya manta daga ina ma ya zo, ce da Allah ku nuna mun ta ina ma na bullo, an ce wani ba Allah ba ya taɓa shiga wani waje wai zai irin wannan a titi ne fa ake tafiya, amma da aka samu wani kakarfa irin ma nuna ya man mari da ya faɗi da ya miƙe ya ce da Allah jama'a ta ina ma na bullo, aka ce oho. Ka gani ko? Ya haɗu da wa ma darabta idza darabta walakin Allah daraba. Ba kai duka ba lokacin da kai duka, Allah ne ya duka. Yana neman ta ina ya bullo. To kaga wanda ya gani zai gaya masa nan gayo. To shine. To kun ɗauka haka ne? Ai li ajalil abas, kawai na yi ku ne dan na iya halitta sai na yi ku na bakku haka kawai ba manufa. Wa annakum la turja'una ilaina, ai ila hukumina, kun ɗauka ba za ku dawo ba wajen mu. Yace fata ala Allah, sarki ya tabbata ga Allah, Allah ya wuce nan. Kamar ka ce Allah ya kiyaye, Allah ya haka. Yanzu malam ka je ka baza katifu a bakin titi, in an zo za a ci ki hajiya ba sai wa nake ba, nawa ne kawai ba za ne in gansu, kallon su kawai nake. Me irin wannan an gan shi me za a ce? Eh, kaga ya zai kawai wannan ya samu matsala. To kuna nufin Allah mahaukaci ne? Ya halitta kawai a doron duniya ba wani abu, daga duniya sai Kaduna. Dama haka ne? Akwai manufa. To me manufar? To kaga ita ce za mu nema. Kuma an gaya mana. Ko akwai wani jawabin su sai da suka yi na fassara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ina muke? Nan ina muka zo? Da muka zo me za mu?
In mun gama ina za mu koma? To wannan shine hadafin halittar da Allah ta'ala ya yi. To tambaya, abin da Allah ya yi mu a yi yanzu shi ake tsakanin ku da Allah al'umma? Ba shi ake ba? To ba za a tashi a yi ba? Ba masu kira a zo a yi? Akwai. Me yasa ba za a bi su ba? Kila masu mulki su ce in aka yi su sun rasa kujerarsu. Ba ta kujera da aka rasa. Ka zo ka ba Allah ka gani. Tare za kujera da muminai a kujerar. Ba ta kujera da aka rasa. Sai dai ba mu sani ba ko kujerar jahannama kake tsoro ka rasa. Ko? Ka san azalimai bai ya ce wasu wai ƴaƴan suka ma abuta addini yanzu su ba su da ilimin addini. Ko? Ba da su za addini ba. To muƙaddara ma a ce a nan duniya ka rasa kujera. Amma za ka samu aljanna. Maimakon ka zaune ta nan duniya ka yaƙi addinin Allah akan kujera, ka je lahira a saka ka a kujerar jahannama. Amma ku duba ku wani mutanen halin da suke ciki. Duk ma'abutan kira na gaskiya a zaliman mahukunta ba sa barin su saki. Sai su dinga tsare-tsare kala-kala na makirci. Tsare-tsare kala-kala kala-kala na makirci. To shine sai Allah da Allah ke Allah ya kiyaye Allah ya abin da ba hadafi. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un, ya ce fata ala Allah. Allah yake kamar ka ce Allah ya kiyaye. Sarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki abin da baya da manufa, amma la yaliqu bihi, abin da bai cancanci a ce an sanfanta Allah da shi ba, shine aikin banza. A gani aya sabul insanu menene ma an yi turaka suda, ko mutum yana neman za a bashi haka kawai siddan sadaran, ai haka ma Hausa suke cewa ko me ya haɗa ku ce siddan sadaran, ina zama na zo ya falla min mari. Yawwa, to shi kuma da zai mari haka kawai ba abin da aka yi a bashi suda ima ai za a tambaya ce me yasa. To shine Allah ta'ala ce shi mutum ya ɗauka wa mun yi shi ne mu bashi saka sakai ya rayuwar baka da mafaɗi. A yake cewa abin nan subhanahu ta'ala Allahul malikul haq, abin nan mamallaki na gaske ko kuma mamallakin alhaƙu, shi yake da haƙƙu. Idan ka ba haƙƙu in ka je lahira za a saka gidan ahalul haqqi. Idan ka ƙi haƙƙu to in ka je lahira za a saka ka, za ka haƙƙaƙe da inda za a kai ka. Shine haƙ haƙƙ ɗin nan da wannan mutumin ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amdir alaina aliyu ma al-haq fal haqqu ma ali fa ta'ala Allahu malikul haqqu. Tsarki ya tabbata ma Allah mamallakin alhaqqu. Allah ne da haqqu ɗin nan shi ya mallake ta, amma ya kuma ce manzo Allah ya ce Ali ma alhaq, Ali yana tare da haqqu, wal haqqu ma Ali, Ali haqqu ita ma tana tare da Ali in kana neman ta. To jama'a gashi nan yake cewa da innahu yahiqu lahu almulku duna siwahu, shine kadai milki ya cancanta a gare shi ba waninsa ba, ta'ala madaukakin sarki. A gani ko la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta illa huwa in ba shi ba. Ka gani ko rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi alkarimi mai karamci, shine ya ce mana zil ƙarami war rafi'a, ma'abucin karamci ma'abucin ɗaukaka. Wa man yad'u ma'allahi, duk wanda yake bauta tare da Allah ilahan akhar, yayi wani Allah na daban. Allura ya ce la burhana lahu bihi, bai da wata hujja, ba hujja a gare shi bihi da wannan abun bautan ilahan akhar din da yake cewa ai la dalila lahu alal ilah al akhar, ba wani dalili da zai sa mutum ya riƙi wani ubangiji na daban tunda Allah ubangijin da ya shi ya hana. Yace fa inna ma hisabuhu inda rabbihi, to hisabinsa yana ga ubangijinsa. Kun lura yanzu misali idan mutum ya ce ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ko yanzu a rayuwarka a kasuwa za ka yi ta ne ƙarƙashin me? La ilaha illallah. Rayuwarka a cikin gidanka a ƙarƙashin me? La ilaha illallah. Rayuwarka da jama'a a ƙarƙashin me? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah alwaliyillah. To misali idan a kai kai kaɗai ka imani da wannan, rayuwarka tana fassara haka. Al'umman ka take in kuka yi imani da wannan, me ya kamata rayuwa ta kasance? A gwamnatance in gwamnati ta imani da wannan, me ya kamata tsarin gwamnati ya kasance? Ƙarƙashin me? La ilaha illallah Muhammadur rasulullahi aliyin waliyullah. Haka ya kamata. To idan ya zama an yi imani da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah aliyin waliyullah, kamar gwamnatin musulun musulun ko Tambaya, constitution ɗin Najeriya da tsarin da Allah ya yi ne suwa suka tsara? To wanda suka tsaro wannan suka danka a hannun mai imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah alwaliyillah, in ma sun imani da alwaliyillah kuma ya hada da Qur'ani, to wannan shine ake nufin wanda ya hada Allah da wani Allah. Ga littafin Allah tare da su, ga kuma tsarin mulkin ƙasa. In ana so a roƙo Ubangiji mai biyan buƙatu, a ce a zo a sauke Qur'ani. Ba kwanan aka ce za su yi wata menene din Qur'ani, wannan malaman da za a yi taro, yawwa, ba kwanan nan suka ce za su yi ba, za a jagoranta. Eh, nawaye Qur'anin? In an karanta wa ake nufi za a roƙa? Ubangijin nan ko ɗaya. Amma an gama, in buƙata ta biya, a tafi da me? Constitution. Haka ne ko? Suna da ilahal akar a tafiyar rayuwarsu. In kuma za su yi roƙo a biya musu buƙatu, abin da ya zama dole sai wancan Allah, shi kuma ya haɗa wajen sa a lallabe shi. Kaga mai da shi mara wayo ma kenan, a zo a yaudare shi. A gani ko? A fa man ya kalu kamar la ya kalu, wanda ya halitta kuma da shi kamar ba shi ya halitta ba. In kuna son wani abu, ku lallabo. Idan buƙata ta biya kuma ya ku ruga koma wajen wanda ba abin ganin nan ba. To alal akalla wannan shine abin da Allah ta'ala yake nufi, yake cewa abin nan fa inna ma yasabuhu inda rabbi. To masu haka to za su haɗu da bincike a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya faɗi dalili. Tun nan an ce ai la burhana lahu bihi, ko bai da wata hujja, ba Allah ne ya ce ayi wannan abun ba. To kaga a tauhidi ana shirka, a nubuwa ana shirka, a imama ana shirka, a fagen wilaya. Kuma duk nan ɓangaren duk wanda ya ɗauko wani na daban ya haɗa, to hisabi yana tare da shi ga Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu misali ka ce sabil asar wa zama arwahuna lahu fida, bayan shi a waje da ga da'awarsa kuma kana da wani wanda shi ma ka masa wilaya na daban. An lura, ƙila wani ya ce har ma nan Zazzagi, ai ba ai ma nan Zazzagi cikin ƙa'im yake ai ko. Duk wanda ka bi shi yana musulmi, kai na gaba da kai ne, kai ka tabbata. Ai mun san ka'idar rayuwa ƙarshen na gaba da kai ko wane ya fi ni, wane ya fi ni, kuma za ka karrama shi. Ba wannan ake nufi ba. A wajen musulunci ka miƙa wilaya kuma ga wani, ka gani ko? Kana aure kana kaluwa, in ji gwari ko? Muna aure muna kaluwa, yawwa. To shi ne. To saboda haka a irin wannan shine Allah ta'ala yake nufi, yake cewa to sakamakon wanda ya irin wannan yana ga Allah. Innahu la yuflihul kafirun. Amma ku sani duk wanda ya butulci irin wannan la yafuzu bis thawabi, ba zai samu sakamako ba. Domin shi wancan ubangijin da aka bauta mai zai yanzu mutum ya bata rayuwa, in ma gunki ne gababbe yake bauta masa yake roƙonsa, in ya je lahira aka ce ma ya nemo shi aiki ne. Haka nan in ka bi wani ka kaddara shi ka ce da shi da annabi Muhammadu duk ɗaya ne, kai masa biyayya da kake annabi Muhammadu, an je lahira a matsayin annabin ga da gabi, in an ce ka nemo shi ma wahala zai ma. Haka in ka haɗa wani da Ali ka ce da shi da shi duk ɗaya ne, ai ce aka yi mana ashabi kan nujumi bi ayyi minhu iqtadaitin ihtadaitin, duk wanda kuka zaba daga ciki kuka bi kun shiryu. Wasu ne yan kuɗin goro bayan annabi, saboda an ce musu man kuntum wala fa za ka ce annabi ya ce ashabi kan nujum bi ayyi minhum iqtadaitum ihtadaitum. Saboda haka zaɓi ka tiƙa sayyidina wa kake so, sai ka zaɓa. Ga sayyidinoni nan da yawa masu rariya rariya lawa, ana dasa rariya ana tankare. In ka sa rariya sai a tankaɗe ma wani ya ce kai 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 shi gare gare. To in shi ka zaɓa, to bi ayyi minhum iqtadaitum ihtadaitum. Amma mu kuma manzo Allah ya mana man sarrafa an yi haya hayati wa yamuta mamati wa yadkhul jannata allati gharasaha rabbi faliwala aliyyin min ba'di. To wannan hadisin ya kori hadisin as-sahabi kan nujum bi ayyi minhum iqtadaytum ihtadaytum. To kaji kai ma an tuma ka da ƙasa. To wannan shine ƙarshe. A ba mu ƙarasa aya ba shi yake cewa wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Faɗin wannan magana ka san akwai wani abu. Ce ne Allah kai mana gafara, ka ji kanmu, kai ne fiyayyen mai rahama mai jin kai. Kamar ka kawo batu ne yanzu a Najeriya ce duk masasanin da na kawo ai a irin wannan shirka a uluhiyya da shirka a nubuwa da shirka a imama, ai kaga dole ne in ka kalli wannan alma ka ce Allah ya sauwaƙe. To wannan aya ta ƙarshe, wa qur rabbi ghfir warham wa anta khairur, ce ne Allah kai mana gafara kai ji kanmu, wa anta khairur rahimi. Allah kai gafara, ai ba ta gifilli ba ko, warham ka ji kai, Wa anta khairur rahim, kai ne mafi yin jin gai. Me yasa manzon Allah ya faɗi wannan magana? Ma'ana ana ruwa. Yanzu dai a ruwa ake, kamar yanzu a Najeriya an ga galle ta kace Allah dai Allah ka gyara mana. To kamar haka, to Allah ya gyara mana. Allah ka tsarkake zukatan al'ummar da ba su fahimci Allah da Annabi da Ali ba. Zuwa sahibul asr wa zama arwahuna lahu fida. Mu da muka fahimta, Allah ka yarda da mu mu zama yanda kake so mafahimcin wannan yayi a rayuwarsa ya zama alheri ga dukkanin al'ummar da ya mu'amala da shi. Kar ka bari mu je lahira wani mutum da bai san wannan bai zama yana da hujja ya riƙe mana riga ya ce mu ne ba mu gaya ba. Allah ta'ala kar ka bari mu kasance haka, ko da faɗan nan za ta kasance barazana ne, za a faɗe ta ne bakin rai, to ka samu daga cikin wanda zai iya buɗe baki ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah aliyin waliyillah. Allah ka dafa mana alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ta yadda kan mu je lahira da nauyin wani akan mu. To alal aƙalla nan za mu ya da zango, sai Allah ya kai mu abin da ya shafi gobe juma'a, sai mu ɗora a inda aka tsaya. Allah ta'ala ya dafa ya biya buƙata, ya kare mana sharrukan masharranta, ya tsare mana daga tsautsayi na rayuwa da haɗari na rayuwa a kasuwa, a gona, a cikin mota, cikin mu'amala da jama'a. Allah ya dafa mana ya mana da kansa dan sirrin da yake tsakaninsa da Malam Zakzaki da Malam Turi. Ma'a salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.